Yaya ake gane mafarki na gaskiya? Ma'ana idan na yi mafarki, ya zan gane wannan mafarkin na gaske ne, yana da fassara, ko kuma a'a ba na gaske ba ne, babu fassara? Wannan darasi yana da matuƙar muhimmanci ga duk mai bin wannan makaranta ya saurara ya ji ta yanda zaka gane mafarkin da zaka yi kira a kai da wanda ba za ka yi kira a kai ba. Sai ka doguwan jawabi kana gama a ce maka wannan mafarkin ai ba wanda za a yi tambaya a kai ba ne ba. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a shirinmu na fassarar mafarki. Har yanzu muna cikin hutun sallah, muna ta kai kawo akan wasu shagulgula na sallah tsakanin wa'azuzzuka da shauransu, kamar yadda dai muna sa muku kuna gani. Da haka masu waya sai su ɗan yi mana haƙuri zuwa mu cinye wannan satin wajejen wato Litinin haka zuwa sama. Ina ganin insha Allah sai a fara nema na a lokacin da ake samu na ɗin kaman 10 na dare zuwa 11, awa ɗaya tak. Saboda haka in ba wannan lokaci ka kira ba, kan ma ba ɗauka ba, kan ma ka yi tunanin wani al'amari kawai baka kira a lokacin da ake ɗauka ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. A hanyoyi da ake gane mafarki na gaskiya. Farko, shi mafarki na gaskiya shine abin da mutum zai gani a cikin baccinsa kuma ya zamo daga Allah ne, wanda a ciki akwai bishara ko akwai gargaɗi ko akwai tsawa ko akwai faɗakarwa. Kuma shi mafarki na gaskiya ba lallai sai mumini ne kaɗai zai yi ba, bari dai da kafiri da mutumin banza duk za su iya mafarki na gaskiya a cikin baccinsu. Saboda akwai wanda tsawa ne, akwai wanda gargaɗi ne, akwai wanda gayyatar ka ake ka tuba ko da mutumin banza ne ɗin kai. Hujja kan haka shine mafarkin sarkin Misra a zamanin sarakunan Misra a zamanin Annabi Musa alaihi salam, Fir'auna ya yi mafarki, da kuma zamanin Annabi Yusufa alaihi salam. Duka wannan ba musulmi ba ne kuma suka ga mafarki na gaskiya kuma mafarkin su ya tabbata. Saboda haka mafarki na gaskiya ba yana faruwa da faruwar musulunci ne ba, a'a, wato kawai dai wani al'amari ne da Allah Tabaraka wa ta'ala yake bawa kansa zaɓi ya sanar da wani bawa daga bayinsa wani ilimi daga cikin ilimominsa subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ita mafarki na gari ko mafarki na gaske tana da alamomi da ake gane ta, shine karatun namu. Daga cikin alamomin shine mafarkin ya zamo na gaskiya. Ma'ana dai a mafarkin a baka labarin wani lamari kuma wannan al'amarin ya faru wato kamar yadda aka baka labarin a cikin mafarkin. To wannan alama mafarki na gaskiya. Ka yi mafarki kana cin shinkafa da miya da nama a kan faranti, bayan ka farka a ranar ko washe gari ko washe garin washe gari sai ka ga gashi a irin wannan farantin ga irin abincin shinkafa da miya da nama. Ko ka yi mafarki an baka kaya iri kaza kuma sai a baka kayan iri kaza, ko an baka kuɗi sai a baka kuɗin. To wannan alama ce ta mafarki na gaskiya. Sannan alama ta biyu, mafarki ya zama wara-wara, babu wani hargitsi a ciki. Amma mafarkin da zaka ga wato wannan bayani ya shiga cikin wannan bayani ko kuma akwai wani rufaffen al'amari a ciki, to galibi zaka samu wannan ba mafarki ne na gaskiya ba. Mafarki na gaskiya zaka samu bayanin warware ne. Amma ina cin abinci sai na ganni na shiga ruwa, sai na ga an biyo ni da gudu, sai na ga na tashi sama, sai na ga ina bacci, sai na ga kuma ina a wannan kan ma ka kira kawai ka tuntuɓi yaya a wane yanayi ka kwanta baccin, ɗacin rai ko damuwa ko baka da lafiya ko wani abu makamancin wannan. Sannan alama ta gaba shine duk abin da ya faru a baccin kaga ka iya kiyayewa, ka iya tunawa. Yauwa, saboda haka kuma kai mai mafarkin ka zamo mai gaskiya. Gaskiyar mafarkinka yana ƙulle da gaskiyarka ta rayuwa da nagartarka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan zamani ya kusanto to mafarkin musulmi ba za ta dinga yin ƙarya ba. Kuma wanda mafarkinsa ya fi zama gaskiya, wanda a zancensa ma ya fi gaskiyar zance.
To mafarkinsa ya fi zama gaskiya. So da haka sannan daga cikin abin da yake nuna mafarki na gaskiya, ya zama sanda za ka kwanta baccin ka kwanta a cikin alwala, ko kuma ka yi wata ibada, ko kuma ka yi wata istikhara. To wannan sai ya zama shi ma alama ce ta mafarkin gaskiya. Sannan lokacin mafarkin ya zama lokaci mai albarka. Ina misali kamar lokacin wato sahur, wato sulusin dare na ƙarshe, tun daga ƙarfe 2 dare ɗin nan zuwa asuba, lokaci ne mai albarka, rahama tana sauka da gafara bayan Allah. Saboda haka sannan ka sakankance da mafarkin, ka ji cewan wannan al'amari wato na gaske ne lokacin da ka farka, ka ji ka tashi da fawa da ƙarfi kan abin da ka gani, ya zama kana mai farin ciki da abin da ka gani, ko kuma in gargaɗi ne ka ji abin yana ɗaga maka hankali, kana nadama, kana mai tsoron Allah. To wannan da alamomi ne wanda suke rinjayar da cewa wato mafarki na gaskiya ne, yana da fassara. To me hikima cikin wani mafarkin ya zamo na gaskiya, wani mafarkin ya zamo wato ba na gaskiya ba? To Imamu Ja'faru Sadiq radiyallahu anhu ya ce wato ita mafarki da kowace gaskiya ce, to mutane sun zama annaba kenan. To kuma Allah bai shiryo kowa ya zama annabi ba. Mafarkin annabawa ne kowanne gaskiya. To da kuma kowanne ƙarya ne, to da mafarkin ya zamo babu amfani. To sai su zamo mafarki in kowanne ƙarya, to ya zama kawai bayi da ma'ana kenan. To da haka shi yasa sai mafarkin in kai ba annabi ba ne wani lokacin ya zama na gaskiya, mutane su amfana da wannan mafarki naka cikin wata maslaha da za a shiri zuwa gare ta, ko kuma wani abu na cutuwa da za a tsautu daga gare shi. Wani lokacin kuma ya zama na ƙarya dan kada a dogara ga mafarki kowace irin dogara, ya zama komai an dogara a mafarki ake jira a gani. Wannan ji Imamu Ja'faru As-Sadiq radiyallahu anhu ce shine hikima ta kasancewar mafarkin da wanda ba annabi ba wani lokacin yakan yi gaskiya, wani lokacin yakan yi ƙarya. Allah tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.